أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. To, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, musamman ‘yan uwana mata, na mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cikin wannan shiri namu mai albarka wanda za mu gabatar a kan yaya mace ya kamata ta kasance a cikin gidanta. Wannan shiri, ko kuma in ce maudu'in da aka bani, na kasa shi alal aƙalli kamar haka. Ita shirin mace karan kanta, ma'ana ya zanto tana da tsari, ma'ana timetable na cikin gidanta. Sannan wannan shine abu da zai zama mata na farko. Na biyu kuma sai ya zama shirya yara, rayuwar yara kafin su tafi makaranta, irin shirye-shiryen da ya kamata a yi musu. Sannan na uku kuma zai zama gyaran gida bayan ta riga ta shirya yaranta zuwa makaranta, to me ya kamata ta yi kuma a cikin gidanta, da kuma sallaman mijinta. Sannan na ƙarshe kuma sai ya zama yaya za a tarbi mai gida yayin da ya dawo cikin gidansa. To wayannan abubuwan su ne insha Allahu cikin wannan maudu'i namu mai albarka nake so na tattauna a kai, da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci cikin abin da za mu faɗa kuma ya sa mu dace. Abu na farko, kamar yadda na ce, zan yi magana ne akan tsari. Mace yana da kyau a ce tana da tsari a cikin gidanta, ma'ana duk abin da kake so ka yi a rayuwa, ma dama ka tsara shi, to abin zai tafi maka babu matsala. Amma in ya zo baka da wani tsari, kawai komi za ka yi shi ne kara zube, baki da wani ajanda a cikin gidanki, to za ki samu matsalar rayuwa a cikin gida. Na farko, timetable ɗinki zai ƙunshi, ma'ana ya kasance daga lokacin da kika tashi daga barci, ki san ƙarfe nawa ya kamata ki tashi. Alal aƙalli idan mun yi magana za mu ba da ma'auni ne kawai, wata zai yi daidai da nata, wata kuma hakan ya kasa mata, wata kuma kaza. Ke in aka baki ma'auni, ke ce ya kamata ki ɗauki wannan ma'aunin, ke kuma sai ki auna yaya tsarin rayuwar gidanki zai gudana a daidai haka ɗin. To da haka abu na farko, kamar yadda na faɗa, za ki tashi ƙarfe, misali alal aƙalli ƙarfe 5, ko a ce 5 saura. In ma ba za ki wasu nafilfili cikin dare ba, to a ce dai 5 ɗin nan alal aƙalli a samu kin tashi. Bayan tashinki, mace ta kirki ta farko a cikin gidanta za ta kasance ta ɗora ruwan wanka ne ma yaranta kafin a ce ita ta shiga bayan gida, ta je ta gabatar da abin da za ta gabatar kafin ta fito lokacin da za ta tashi iyalanta zuwa tafiya masallaci. Lokacin da ya kamata a ce ta gama wa'annan, daga 5 zuwa 5:30 zuwa 6 saura, an ba ta dama ne domin ta sallaci sallar asuba tare da azkaran da ya kamata ta yi su a cikin gidanta, tare kuma da lokacin da ya kamata a ce ta zauna da iyalanta. Ita mace ta kirki takan zauna ne da iyalinta su dawo su same ta tana zaune a ɗaki bayan ta gama azkar, domin ta sa musu lokaci na bita. Alal aƙalli ko da ma dai a ce azkarai kike koya ma 'ya'yanki a daidai wannan lokacin, ko kuma dai a ce kina musu bitan abin da suka karanta a cikin makaranta, ko ma dai wani abin da ya shafi rayuwa, ma'ana ki zauna a tsakanin wannan lokaci, ya zanto an ribatu da wannan lokacin, su saba a al'adansu haka suka tashi da iyayensu, ma'ana mamarsu abin da take gabatarwa kenan. A lokacin da suka dawo bayan an gabatar da gaishe-gaishe an yi wannan, to sai ya zama wannan ki tsara shi alal aƙalla ce daga 5:30 zuwa ƙarfe 6 ko 6 da wani abu. 6 da wani abun nan ya zanto kin dakatar da wannan abun a daidai wannan lokaci, sai a fara shirin yara su tafi wanka, ko wa'inda za ki musu ki kama su ki ɗaure su, wa'inda za ki sirka musu ruwan kuma su je su surka su yi kayan su. To ya zanto cewa wannan lokaci daga 6 har.
Har ya zuwa 7 lokaci ne da ya kamata yaranki su yi wanka kuma su fara shirin karyawa. Dama kuma a tsarinki kin riga daga ruwan wanka da kika sauke, abin karyawa shine yake biye. Duk abin da ya sauka miki a cikin gidanki, ma dama kika yi tsari, za ki tabbatar da cewa abin ya tafi daidai a daidai wannan lokaci. Mun ce har zuwa ƙarfe 7 ya zanto lokacin karyawa da wanka, don wani ɗan yana da nawa. Sai ka bashi wannan, kayi wannan, komai yana jiran sai ka zo ka cire mishi. To alal aƙalli har zai iya riskan yan uwan nashi, ya zo ya samu ya ci abincin, a samu daidai lokacin komi ya kammala. Idan cin abincin nan tare da mahaifinsu suke yi, ma'ana mahaifi ko mai gidan ma'aikaci ne na gwamnati, alal aƙalli yawanci sukan fita tare da iyalansu ne zuwa makaranti, su su wuce wurin aiki. Saɓanin wasu daga cikin mazajen mu, su kuma 'yan kasuwa masu 'yancin kansu. To kin ga nan ma ke ce za ki shirya wa kanki yaya ne tsarin rayuwar fitan cikin gidanki zai kasance. Ma'ana mijinki ma'aikacin gwamnati ne ko kuma mijinki mazauni ɗan kasuwa ne. A kasuwan ma akwai masu fita da safiya, akwai wayanda suke ba da lokacin da suka so wa kawunansu. To ke ce dai zaki shirya wa kanki yadda ya dace ya tafiyar a tafiyar da rayuwar gidan. In abinci tare za a ci da mai gida, to sai ki ajiye abincinku tare da mai gida. In so shine samu, ana so iyalai su ci abinci ne tare da mai gidan, ma'ana babansu. Ko da ba komi, kina zaune a ganga, baban yana zaune a ganga, zai ba da dama tarbiyya ta shigo, don ku lura da cewa yaya wa'innan yaran suke karyawa, yaya ake samun hancini a tsakaninsu, kuma a nusar da su cewa hakan bai dace ba, kai bai yi kaza ba, kai kaza. Ma'ana zaman 'ya'ya da iyayensu, wannan ba ƙaramin tarbiyya ake samu tsakani ba. Idan kuwa baban ba mai ci ba ne, to ke dai alal akalli ya kamata a ce kina kula da rayuwar 'ya'yanki a wajen cin abinci. Bayan sun kammala, 7 yayi, to sai kuma a yi shirin fita zuwa makaranta. Da zaran in ba lokacin fitan su ɗaya ba ne da mai gida, to kin ga yanzu 'ya'ya an sallame sun tafi makaranta. Ƙila kafin ya dawo, ke kuma kin shirya masa nasa in shi zai kai su. Idan kuwa akwai direban da zai kai su ko kuma yaron gida, ko za su tafi da kafansu, wannan duka matsalan ya riga ya ƙare miki. Sai ki fuskanci rayuwa da mai gida kuma a daidai lokacin. Menene rayuwarsa, menene yake da buƙata a yi mishi a daidai wannan lokacin? Idan zai kwanta ya huta ne, to dama kafin ya dawo, alal akalli kin dan kakkaɗe mishi abin da yake cikin ɗakin shi, kin dan gyaggyara, kin samu wasu abubuwa da ya dace a ce kin saka a cikin ɗakin ko wanda kika san zai buƙata. Idan kuma dama shi yana kwance, to shikenan, sai ki zo ki gyara, ki kama shiri na gaba, shine sai ki dawo gyaran cikin gidanki. Gyaran gida zai fara ne daga ɗakin kwanciya. Alal akalli ɗakin kwanciya shine abin da ake fara gyarawa yayin da mace ta sallami iyalanta. Idan mai gidan yana da ɗakin shi, ba dole ba ne sai an fara da nashi ɗakin don lokacin bai kammala ba. Idan kuwa ya kammala a ɗakin shi, da ɗakin shi, shi ma'aikaci ne ya fita, to sai ki iya ƙoƙarin ki kiga kin fara da ɗakin mai gidanki. Abin da ake da buƙata shine ki gyara wurin kwanciyar su ta farko, abin da ya kamata a naɗe a fitar, abin da ya kamata a share, ko meye da meye a kintsa shi, ma'ana ya zamto komi a ajiye shi, don shine gyaran, a ajiye abu a muhallin da ya dace a ajiye shi. Wasu na iya ƙoƙarin su wajen su yi gyara ɗakin, amma kuma sai a samu akwai barkatai ɗin abubuwan da bai dace a ce nan ne wurin zaman shi ba, kuma an bar su a daidai iya wannan gurin. To da haka in har ya kamata a ce ga mace ta ƙwarai ki san menene ya kamata ki yi a ɗakin, in canza zanin gado zaki, in meye, kin gyara ɗakin mai gida, kin share, kin duba majinan bangon akwai, in wunduna da gilasai, alal akalli ba mu ce kullum ba, amma alal akalli ko da sau ɗaya ko sau biyu a sati ya zanto kina goge gilasan wundunan nan da suke jikin windo saboda ƙura, kar a samu jikin madubi yayi ƙura. Dama a ɗaki aikin san in dai har gurin kwanciya ne, bedroom, za a samu gado, za kuma a samu madubi, za a samu wardrobe. Kayansa da ya cire ko kika cire masa wajen shiri, kika bashi kayan da ya kamata ya sa, in ke kike kina da abin na a cikin gidanki, tsari a cikin gidanki, hata kayan da mijinki zai sa ke ne ya kamata ki cire mishi wani irin kaya. Idan bai daidai da ra'ayin shi ba, sai a sake zaɓowa, wannan ba wani matsala ba ne. To ki gyaggyara, ki mayar masa wayan da ya cire, in a anga za a sa, in gurin wanki za a kai, komi ki gyara, ki tabbatar da komai ya kammala. Sai ki feshe ɗakin ki da turare, ko kuma turare ɗan Maiduguri ko turare na tsinke, mata ya sar abin da Allah ya hore miki. Kin gama da ɗakin miji, kin yi mopping, kin yi komi, kin fesa turare, sai a jawo kuma kofan a kulle. Yanzu babu abin da zai sake shigar da mutum wannan ɗakin Dama daga ke ne sai shi eriyan wannan ɗakin, sai dai kuma in wani damuwan ne ta dawo da shi cikin gidan ko wani abin ya kai ki ɗauka. Bayan kin kammala sai a dawo falo. Na tabbatar da cewa falo guri ne da yara suka riga suka karya, to da haka akwai aiki a gurin. Wajibinki ne ya zanto cewa kin tarkasa dukkan abin da kika sani cewa na wanke-wanke. Idan har yaran za mu yi lissafi da yaron da bai kai ba ne, ma'ana yaron da bai kai ba, ke yanzu tukunna 'ya'yanki ba su kai a ce kin musu ko sun miki wanke-wanke ko sun yi mai ba. Za mu ɗauko abin tun daga ƙasa ne. Wacce ta san a ita tana da masu wanke-wanke ko 'ya'yan su suke yi, ba wai tsarin nata muke bi a yanzu ba. Ke sai ki daidai da yadda kika san a 'ya'yanki ne za su yi. Da haka ki tattara abubuwan wanke-wanke a kai su gurin wanke-wanke. Wayan da kika san kayan da suka cire ki ninninke. Idan kaya ne da suka sa dama da daddare suka sa, ma'ana kina da buƙatar in sun dawo suka cire uniform su za su mayar, sai a ninke su a adana don in sun zo su same su a ninke. In kuma dama sun riga sun yi dotti, in sun dawo sabi za a sa. To wannan da duk ke kika sani akwai abin wanki, sai ki tara abin da kika ga baki da bukatansa a tsakar guri, kar a samu ko cokali ko wani abin da bai dace ba. Nan ma ki gyara ɗakin ki, ki share, ki goge duk abin da ya kamata ki yi. Nan ma ke ma sai ki dawo ki feshe ɗakin ki da turare alal aƙalli, ko kuma ki sa masa turaren tsinke ko ma me kike da shi, sai ki jawo ƙofanki. Yanzu kin gama da ɓangaren ki da ɓangaren mai gida da kuma ɓangaren yara. Abu na gaba da ya kamata kuma bayan kin kammala wa'annan shine sai ki ɓangare na gaba, sai shiri akan abinci, ma'ana abin da za a ci a cikin gidan. Shi kuma wannan zai ɗauke ki tun daga alal aƙalli a ce misali mu ce daga 9 kin yi wanke-wanke zuwa 9:30 ko zuwa 10 saura sai a shiga kicin domin fara abincin rana. Shi ma kicin, yar uwa, ana da buƙatan ki gyara shi, ki tsaftace shi, musamman tokan nan inda itace kike aiki yana da matuƙar amfani. Babu abin da yake abin zubarwa ko abin ƙazanta a cikin gida matuƙar ba mace ke ne kika mai da shi ƙazantan ko ya dawo miki ƙazantan ba. Kin ga tokan nan ga wani amfaninsa na musamman. Bayan kin tara, da shi ne iyayenmu suke ɗigewa a yi tokan sanyi, da shi ake yin sabulun salo, da shi ne kuma mace idan kina da Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ta yi, ko in ce ya umarci mutane da su yi aske gashin hammata da kuma gashin gaba. To idan mace ta shafa garin toka a jikin hammatanta, matuƙar ba jiƙa ne a jikin hammatan nata ba, ta goga a bushensa ya ɗauki tsawon mintoci alal aƙalli ko 30 ko sama, da hannunki za ki riƙa tsitsige gashin hammatanki ya fita fes ba tare da wani abu ba. To da haka kin ga kenan toka yana da nasa amfanin. Da haka ba lallai ne sai kin tara shi kin zubar ba, kuma wasu ma sukan zuba shi a cikin abin wanke-wanken sai su riƙa shafawa a bayan tukunya, duka amfani ne. Kuma sannan amfanin toka na biyu, ko da bayan gidanki irin na gargajiya ne ko da irin na bature ne, to tokan nan dai yana da wani amfanin kuma a wa'annan gurare. Lokacin da zaki kwanta da daddare, in kika ebi toka kika baɗe akan simintin da yake cikin bayan gidanki kika bar shi, da safe kika zo kika sa ruwa kika wanke, insha Allah haka bayan gidanki zai wuni ba tare da zannin komai ba. Haka idan kika haɗa shi da omo kika yayyafa a cikin abun wanka ko kuma toilet ɗin tsuguno kika yayyafa kika rufe, da safe kika sa brush kika wanke, zaki ga yayi kal kuma ba tare da kin yana wani zarni ko fitar da wari ba. Da haka ko mu da iyaye mun samu ne sukan zuba toka a cikin masai don ya rage zannin bayan gidan kuma ya rage hamamin tashin bayan gida. To da haka ke ma idan kika ɗauki wannan tsarin, ga wasu kuma mun ƙara miki, insha Allah za ki samu mafita a cikin wannan. Da haka sai a koma ɓangaren kuma abinci. Abinci yana da buƙatan alal aƙalli a ce yana da launi kala uku. Dole ne a samu abinci ana lura da kalansa, akwai ɗanɗano, akwai kuma ƙanshi. Wayannan abubuwan su ne abin da ake da buƙata abincin ke ƙunsa. Bayan haka kuma inda hali ya ƙunshi dukkan sassan da ake da buƙata na ɓangarorin da suke taimakawa a wajen abinci, wanda a turanci ake ce masa abinci yayi balance.
To wannan abin da ake da buƙata kenan mace ta lura da shi a daidai wannan lokacin, wannan wajen ɓangaren abincin nan. Kuma ta lura da shi ta ɓangaren tattali, yaya halin mai gida yake, kuma yaya dace tasrifi. Yana da kyau daga ran da kika shiga gidan mijinki, in dai har kika samu sati ɗaya, to ya kamata a ɓangaren abinci ki gano menene ƙimar ku a cikin gidan, ma'ana menene zai iya isan ku, matsayin ke da shi ne ko kuma da wasu ko da 'ya'ya. To in dai har kika yi sati, ya kamata ki gano cewa menene abin da zai ishe ku, saboda idan har da lokaci akwai duk abin da ka dafa shi yayi over ko yayi yawa, akwai yadda za ka iya yin tasrifinsa ba tare da ka zubar ko ya zama almubazzaranci ko wani abu ba. To da haka idan kika zo, ana da buƙatan a ɓangaren girki, bayan kin gama share-share, kin haɗa kuma duk abubuwan da suka kamata ki haɗa a ɓangaren abincinki, wajen abin da zai jawo sha'awan abincin ta wajen kallonsa ko ta wajen ƙanshinsa ko ta wajen ɗanɗanon shi. Wannan shine abin da zai burge mace a gurin mijinta, ma dama ta iya abinci, wanda ba ɓangaren abincin ba ne, ballantana mu faɗaɗa meye da meye ya kamata. Amma dai yana da kyau a ce kamar yadda ke matsayinki ta mata ta ƙwarai, dama ki tanadi gawayinki, kar ya zanto ya yi ƙura kawai a kicin kin bar shi ko zubarwa kike yi. Gawayin ma da nasa amfanin. To da lokacin da ko ƙullunki ne na masa bai hau ba, idan kika jefa masa gawayi a kai ya kwana, da izinin Allah zai hau. Haka in ƙullu ne na alale zai yi tsami, nan ma in kika jefa masa gawayi ba zai yi tsamin nan ba da izinin Allah. To saboda haka kin ga shi ma gawayi, kai wasu ma ko miya ne irin ta zarce, miya ya miki gishiri ya zarce miki a hannu garin zubawa, to nan ma idan kika sa gawayi, nan ma yakan rage ƙarfin wannan gishirin. Ko kuma idan kika ɗauki ludayi sai kika zuba shuga a ciki, sai ki ɗora a kan murhun, a kan daidai miyar taki da take tafasa ko ruwan abincin. Amma wannan muna faɗin fa ga wanda ba shinkafa jollof ne za ta yi ba, kuma har ruwan ya riga ya gama ƙonewa, ga abin da ya shafi miya. Yawwa, in kika ɗora daidai saitin tiririn yana dukan ludayin da gishiri a shuga yake ciki, to in baki mai da hankali ba ma sai kin ƙara gishiri, domin duk zai janye wannan gishirin. Da haka to ɓangaren abinci, bayan kin kammala abin da kika kammala a cikin gidanki na ɓangaren abincinki, sai kuma ki fito. Ki fito wannan ana da buƙatar ki je ki wanka. Bayan dama wanda kika riga kika yi na safe, wanka da kuka yi da ke da mai gida da yara da shirin da kika yi, ana da buƙata ki yi wanka kuma, domin hayaƙi yana da illa a jikin ƴa mace, musamman matuƙar ba hayaƙi na dukhan ba. Don akwai hayaƙin da mata suke yi na turare, wannan ba shi da matsala, amma na hayaƙi na murhu na itace to yana da illa a jikin ƴa mace. Ma dama ana da buƙatan kina kammalawa, to ki je ki yi wanka, ki zo ki shirin tarban yara don dawowansu daga makaranta. Abincin ki dama in dai da komi da komi a hannunki, alal aƙalli ana da buƙatan abincin gida a ce an gama shi daga 12 zuwa 12:30 ne, in har da komi. Don na ce da komi saboda ya danganta daga yadda cefanen ya iso. Wasu sai an fitan ne tukunna a lokacin a nemo. Da haka wannan dai ya danganta daga yadda mace shirin gidanta yake a hannunta. In dai har a shiryen take komi da komi, to daga 12n nan zuwa 12:30 abinci ya kammala. Daga 12:30 zuwa 1 saura kin je kin yi wanka, kin zo kin yi kwalliya. A ɓangaren girki kin gama, kin tanada komi, sai kuma ki zo ki wanka, ki kwalliya, sai ki zo ki sallah, ki tarbi yaranki. Yayin da yara suka shigo daga makaranta, yana da kyau ki cire musu kayansu ko a taimake su su cire. Idan da hali a sake musu wanka saboda ƙura da datti da suka ɗebo. Idan kuma babu halin, ko ma dai yaya ne za su yi su ɗauraye jikin nasu ko da ruwa a ɗauraye, sannan a gabatar da abinci. In mijinki mai dawowa gida ya ci abinci ne, dama san time ɗin da zai dawo cikin gida tare da iyalansa su ci abinci. In kuma 'yan kasuwa ne ko ma'aikatan gwamnati waɗanda ba sa komawa gida, to shikenan, ke sai ki zauna da naki iyalan kamar yadda aka yi haka da safe, a ci abinci tare domin a shigar da wata tarbiyya, a ba su abin da ya dace a ba su na kulawa domin su ci abincin da ya dace su ci kuma su same shi cikin kimansa da mutuncinsa. Bayan an yi wannan kuma sai zama daga ƙarfe 2n nan Zuwa 1:30 zuwa 2 har zuwa 2 da wani abu, to yana da kyau a ce ki saba ma iyalanki inda hali ya zanto cewa lokaci ne da za ki yi ƙailula, kuma su ma yaran ki koya musu. Sabida hadisin Annabi shi ma ya faɗi hakan na cewa ana da buƙatan mutane su riƙa yin ƙailula. To da haka ke ma ki kwanta, su ma su kwanta domin jinin jikinsu ya dawo a huta. Ƙailulan nan dama bacci ne wanda zaka yi shi ɗan ƙanƙanin lokaci, ba wai zaka kwanta ne tunda ke mace ce mai ajanda har sai kin kai wajen ƙarfe 4, 5 kina bacci. Na tabbatar da cewa ba haka ba ne, a'a, lokaci ne ɗan kaɗan daga ƙarfe 2:30 na a ce zuwa ƙarfe 3, 3:30 an tashi domin a shirya yara wajen su yi shirin fita makarantinin su na islamiyya. To daga 3:30 nan, yayin da yara suka fita, inda aka ci abinci nan ma a sake gyaggyara inda aka ci abinci, a sake goggogewa, a shishshirya duk abubuwan da suka shirya da kayan da suka cire ko suka ɓata, a adana shi guri guda. Sannan ke kuma sai ki fara shirye-shiryen abin da za ki ɗora abincin dare. Abincin daren ma shi ma duka ɗaya ne, daidai yake da na abincin rana. Yadda ake da buƙata shine kamar yadda na yi bayaninsa tun a farko, ana da buƙatan ki share kicin ɗinki, ki kwashe tokanki, domin muna magana ne da aksarin abin da yake gudana, ba wai muna magana da masu aiki da gas cooker ko wani abu ba ne. Saboda haka ki kwashe tokanki, aikin da kika yi da wancan tokan shi ɗin ne dai zaki iya cewa yin sabulun salo ko wani abu ko ɗige toka, wannan duk wahala ne. To in shi wahala ne, kamar na wanke bayan gidan nan, yawanci bayan gida sai ka ji ka shiga yana zarni, yana ƙarnin fitsarin yayi yawa, saboda rashin sanin menene amfanin tokan a gurinki. Don na tabbata tunda ba abu ne wanda zaki saye shi ba, in dai kin san menene amfaninsa, don dai ki barbaɗa ki wanke, kuma ki wanke tsakar gidan, tsakar bayan gidanki da shi, kuma ki samu natija mai kyau, na tabbatar da cewa ba za a ƙi yin hakan ba, sai dai in ba a sani ba. To nan ma kuma sai ki koma ki fara hidiman aikin shirye-shiryen abincin dare. Shi ma alal aƙalli abincin dare za ki yi masa duk abin da ya shafi wa'yancan guda uku. Ma'ana zai shafi kalan abinci, ana da buƙatar lura da kalan abinci, ana buƙatar lura da ɗanɗanon abinci, ana buƙatar kuma ƙamshinsa wanda zai jawo hankalin iyalanki tare da mai gida wajen son su ci wannan abincin gidan naki, kuma da son su ji menene wani irin tanadi kika musu ko me kika shirya musu a abincin dare. Da haka shi ma bayan kin kammala abubuwan da kika da buƙata wajen dafawa, mata ya sar abin da Allah ya hore miki, nan ma dai inda hali, saboda wannan hayakin za ki sake komawa ki sake ɗauraye jikinki. Za ta ce to ɗaurayen jikin nan kan har sau nawa da a yi? To dama ita mace alal aƙalla in bata yi wanka ba, alal aƙalli aka ce ta yi wanka sau uku. In bata yi wanka ba kenan, alal aƙalli a ce ta yi sau uku. Ko da dai in a kamar lokacin sanyin nan ne, to za a iya ce alal aƙalli ta yi sau biyu ɗin. In kin yi sau biyun ma dai babu wani damuwa, amma dai alal aƙalli ta yi uku. Kuma ko da baki yi na safe ba, ko baki yi na safe ba, ya kamata ne a ce ko ba komi ki yi ƙoƙari ki tanadi wa kanki, ko da kwaskwariman dai a sa misali kafin ya dawo dai kin yi wani kwalliya da burgewa da abin da zai ɗebe masa hankali ko sha'awa ko mantar da shi gajiya da dai makamantansu. ‘Yan uwana, ina ganin ko ba komi kafin a ce dai mu je darasi na gaba, wanda darasi na gaba zan so in bashi mahimmanci akan yadda za a tarbi mai gida. Akwai bayanai da suka kamata a ce sun shiga da yawa na yadda za a tarbi mai gida. So da wannan abin da muka gabatar abu ne wanda za a ce yau da gobe dama an saba yin sa. To dama ba wai rashin sabon ba ne, sai dai rashin tsari ne da ba mu da shi. Muke ɗaukan komi da safe kawai, sai da safen kin tashi ki ce za ki yi kaza ko kin manta kaza. A'a, kamar yadda makaranta take sa jadawal, haka ke ma ya kamata ki sa a cikin ɗakin ki. Alal aƙalli ma ki sa a jakan mai gidanki, ɗaya kuma ki sa a cikin kicin ɗinki. Ki san ma meye za ku yi tukunna a rayuwa. Wannan shine abin da zai taimake ku kuma ya taimaki al'ummar musulunci ga baki ɗaya. In Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara haɗuwanmu a cikin darasi na gaba, da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala, za mu yi bayani akan yadda ya kamata mace ta tarbi mai gidanta yayin dawowansa daga aiki ko yayin dawowansa daga kasuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa cikin abin da muka faɗa daidai, ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma ya yafe mana.
Aqulu qawli haza wa astaghfirullahi al-azim li wa lakum, inna Allaha ghafurur rahim.
All across ocean and land,